الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 4 ga watan Jumadar Saniya, hijira na da shekara 1421, wanda ya daidai da 1 ga watan Septemba shekara ta 2000. Muna karatun littafin As-Sarimul Battar fi tasaddi li saharatil ashrar na Sheikhul Allama Wahid Abdulsalam Bali, Allah madaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Wannan littafi ne daga cikin ingantattu ko mafiya ingancin littattafai waɗanda aka rubuta don su tona asirin bokaye, su faɗi sirrin da ainihin wato bokaye suke dogaro da shi, don kasancewa haƙiƙanin maganar da ka ji ana wa'azi ana cewa boka kafiri ne, ba magana ce ta son zuciya ba, ba magana ce ta jahilci ba, ba maganar ƙungiyanci ba ce, amma magana ce wadda ta tabbata Alƙur'ani da hadisi da ijma'in al'ummar musulunci. Shi yasa wajibi ne ka ƙudurta cewa boka kafiri ne, arne ne. In ya mutu yana bokanci, in ya shiga wuta zai tabbata a cikinta har abada, Allah ba zai taɓa gafarta mishi ko misƙala zarratin ba, sai dai in ya tuba kafin ya mutu. Amma ka tabbatar in har ka ƙudurta cewa boka zai yiwu Allah ya gafarta mishi, ka tabbatar da ka zama mushriki kai kanka. Ka tabbatar da cewa aƙidar musulunci kenan game da duk wanda hukuncin kafirci ya hau kanshi, in ya shiga wuta ya shige ta kenan har abada, sai in ya zan ya tuba kan ya mutu. Wannan shi kenan, wanda duk ya tuba shi kenan Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tuban shi kamar yadda Allah ya sharɗanta wa kanshi. Amma duk mutumin da ya zan wannan boka ne, to babu ainihin shi ba musulunci wannan mutum sai ran da ya dawo. Kuma ina son ku san wani abu, in muna maganganun nan za ku ji muna cewa in mutum ne bokanci ko ya je wurin boka ko boka ya gaya maka magana ka yadda, sai ka ji mun ce ka zama kafiri har sai ka tuba ka yi kalmar shahada. Wannan magana ta mu fa tana da ma'ana kamar haka, cewa sai ka tuba ishi ne ƙofar da ka bi ka kafirce wa Allah ɗin nan, sai ka dawo ta wannan ƙofar, sannan kuma ka dawo ka shiga musulunci ta babbar ƙofar shi. Boka da wata hanya ya biya kafirce wa Allah shine ko dai ya zan ya taka Alqur'ani izu 60, ko ya zan ya rubuta Alqur'ani da najasa, ko ya zagi addinin musulunci, ko ya zagi Allah, ko ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko ya wurgi da Alqur'ani a cikin najasa, ko dai wani aiki daga cikin ayyukan kafirci da aljani zai nemi boka yadda yake zai yardar da aljanin, aljanin ya bashi ainihin haɗin kai don su ci gaba da aiki tare. Ka tabbatar da ran da duk ka samu kanka a ɗaya daga cikin irin waɗannan halayen, to abin da kai ka kafirta ɗin nan sai ka dawo ka gyara wannan abu. Ka taka Alƙur'ani, wato ka wulaƙanta Alƙur'ani kenan. Ƙur'ani bai da girma a zuciyarka, bai da girma a hannunka, sai ka dawo ka girmama Alƙur'ani a zuciyarka, ka ɗauki Alƙur'ani da hannun daraja da girmamawa, sannan ka dawo kai kalmar shahada, sannan kalmar shahada ka ta yi. In ba haka ba, dama za ku samu akwai bokayen da suna kalmar shahada. Ashe dan mutum ya yi ridda ba wai kaɗai ya faɗi kalmar shahada ya da musulunci ba, a'a, sai ya gyara wannan ɓarnar da ya yi wadda ta fitar da shi daga addinin musulunci. Ya kamata mutane su san wannan. Dan ba haka ba sai ka ruɗe, to an ce faɗi kalmar shahada, ai dama yana faɗi. A'a, ba mu ce faɗi kalmar shahada ba, kawai muka ce sai ya tuba. Menene tuba? Karanta Ahlari, karanta littafin Riyadus Salihin, Kitabut Tauba. Me suka ce? Wa shurutut taubati annadamu ala ma fata wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi. Sharadin tuba na daga cikin su mutum ya nadama. Yanzu boka ya taka Alqur'ani, yayi nadama akan ya wulaƙanta littafin Allah, ya nadama akan ya lalata magana Allah, ya nadama akan wannan abin da ya riga ya aikata ya wuce. Sannan ya ƙudurci niyya ba zai sake aikata wannan ba, ba zai kuma sake aikata wani laifi ba a duk abin da ya rage na rayuwar shi. Ina fatan mun gane wannan. To ga su nan dai haka waɗannan ƙa'idoji in ba a bi su ba, to kana nan kana bokanci, kana nan ka kafircewa Allah, kana zuwa wurin boka.
Rayuwa sai ta zo ta ƙare maka, sai ka zo ka shiga gargaran mutuwa, ka shiga halin da ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Dan yanayi biyu dan adam ke shiga Allah ya ki karɓan tuban shi ko ya tuba, shine dan adam ya shiga gargaran mutuwa. Ko da rana ba ta kullo ba, in dan adam ya shiga gargaran mutuwa yanzu abin da ya rage mishi kadai ya mutu, to a nan ko ya tuba Allah madaukakin sarki ba zai karɓa ba. Nassin Alqur'ani da hadisai ingantattu cikin Bukhari da Muslim sun tabbatar da haka. Na biyu shine in har kai sakaci rana ta billo daga yamma, to a nan ko da ranka da lafiyarka ko ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba. Hadisi ya zo a cikin Sahih Muslim akan haka. Don haka ya kamata mutane su gane mas'alan nan. Shi yasa kake jin karatun nan karatu ne mai zafi, kullum bama bamai ake, dole a yi bama bamai saboda mas'ala ce ta aƙida, kuma daga cikin mas'ala mafi haɗari. Shi yasa sai a ce wai wannan malami ne aka yi mishi, babu abin da aka yi mishi, lafiya kalau, mas'alar aƙida ce jama'a. Kamar soja ne yana mulki, sai a ce an zo za a yi mishi juyin mulki, sai a ce yau da bindiga a hannun shi, sai a ce a tsaya a yi sulhu. Soja za a yi mishi juyin mulki, ga albarushe, ga bindiga a hannun shi, ga igwa da tankokin yaƙi, sai a ce kuma ya nemi masu juyin mulkin a tsaya a yi sulhu. Ina amfanin makaman? Shi yasa duk sanda ka ji an fara karatun Sarimul Battar sai ka ji abin ba arziki. Duk mutumin da ya taɓa aƙidar musulunci ba a raga mishi. Duk rawanin shi, in rawanin shi ya kai girman maɗaba'ar yadi na Kaduna, wallahi ba za a ƙyale mishi ba. Ka tabbatar da cewa matsalar aƙida babu sani babu sabo. Wannan shine kirarin aƙida, ba sani ba sabo. A'a, to in ba haka ba kamata ya saurara a kawun nan annabi. Ai Abu Lahab wane ne? Kawun annabi ne, da uban annabi da uban shi uwarsu ɗaya uban su ɗaya. Uban su ɗaya afuwan da mahaifin annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab. Amma dubi da yake matsala aqida ce, Allah ya tsine mishi albarka, shine farkon dan wuta. Shi Allah ya fara tsinewa albarka a wannan al'umma, kuma uwan uban annabi ne. Tabbat yada Abu Lahab wa wannan Abu Lahab din uwan uban annabi ne, amma dubi kullum kana karanta Allah ya ce Allah ya tsine wa Abu Lahab albarka, Allah ya tsine wa hannun shi albarka. Abin da ya tara ba zai wadatar mishi ba, sai ya shiga wuta, wuta mai matuƙar kunnuwa. Ji sunan shi Abu Lahabi, sai Allah ya mishi tafa'uli irin wannan sunan nashi, baban bakin wuta. To sai Allah ya gasa shi da bakin wutan nan. In ba kara ce sai a ce a yi kara mana. Ake haka matsalar take yanzu. Duk wanda ya taɓa matsala aƙida, malaminka ne, shugaban ƙungiyarka ne, limaminku ne, mahaifinka ne, kowane ne, babu ragi, babu ragi. Karka ce ya kamata tun da su malam wani ne, a kowaye sai an faɗi sunan shi an ce arne ne shi. Wanda duk bai haka da shi kanshi ya zama kafiri. Yanzu kana cewa Abu Lahab ba kafiri ba ne saboda ai uban annabi ne, ai a dan daraja manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallama, ai wannan tun da yan uban shi ne, a dai rinka cewa ba su ba annabi ba, amma kafiri abin ba ladabi. Kai kanka ka zama kafirin ka faɗi haka, kana faɗin haka ka zama zunzurutun arne. Ya kamata kowa ya san wannan. Yana cikin ainihin abubuwan da ke karya musuluncin mutum cewa duk wanda ya zama kafiri, in baka yarda kafiri ba ne kai ka kafirci. Saboda haka jama'a su san wannan mas'ala. Za a ji karatun littafin nan tun da aka fara, abin da yasa har yanzu ba a zo mas'alan mai taushi ba ne. Yanzu mas'ala ma da ba a shiga ta gaba kuma duk tafi wannan ma ta fasa kuma, saboda za a zo hukumu sahiri fi shari'atul islamiyya, hukumu ta'allumi sihiri. To wannan mas'ala kuma ta fi waccan, don waɗancan matsaloli ana tona asirin bokaye ne da ƴan mu'tazilawa waɗanda suke cewa aljani zai shiga jikin mutum, asiri bai kama mutum. To wannan zaka ji duk karatuttukan ba su da daɗi gare su. To nan gaba ma kuma zaka ji abin da ya fi wannan zafi ga su da irinsu. Mas'alar aƙida kenan. In kana son ka ji karatu ruwan sanyi da wurin da aka fara karanta Ahalari ko Risala ko Iziya ko Bulugul Maram ko Riyadu Salihina, sai ka ji karatu luwus, saboda mas'ala ce a nan ta gyaran halaye ce, mas'ala ce ta ainihin koyon sallah, mas'ala ce ta to nan ma kuma haka ta jahilai iyaye da kakanni masu sallah tsakagen kuciya za su ce karatun ba daɗi, za su ce an ce wa man lam ya'rifa la ya'rifu shay'an fi dinillahi wa salatuhu batilatu, sai su ce kun ji kuma karatun mu aka zaga. Kuma ba yadda za a yi, jahilai suna da yawa ne a Najeriya, fanni fanni, jahilan aqida, jahilan sallah, jahilan zakka, jahilan azumi. Duk wanda kai karatu ka ce a gyara sai ce ka zage shi. To kai kuma baka faɗi haka ba kuma kai kuma sai Allah ya kama ka.
Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Shi ne malam yana gaya mana alamatun yu'rafu biha sahiru, alamomin da ake gane boka. Malam ya ce in ka ga mutum yana magani ya ce shi ne magani ne, in ka kama shi da alama ɗaya daga cikin waɗannan alamomi ka tabbatar da cewa wannan mutum boka ne, babu shakka akan haka. Malam ya kawo alamomi 13, mun karanta har zuwa alama ta 7, lokaci ya ƙure mana. Inda kuma ta da ya ce alamar farko ita ce duk mutumin da ka je wurin shi da nufin magani, ka ji ya tambaye ka sunanka da sunan mahaifiyarka, to wannan mutum boka ne, matsafi ne, arne ne. Ya kamata ka gane wannan. Na biyu, duk mutumin da ka je wurin shi da matsalar rashin lafiya ya ce ka je ka kawo ainihin tufafinka ko riga ko gefen zani ko hula ko makamancin haka, to wannan mutum boka ne, matsafi ne. Na uku, duk mutumin da ka je wurin shi da matsalar magani ya ce a kawo dabba iri kaza, ya ayyana wasu siffofi, bakin bunsuru ko bakar akuya ko kaza butsa ko wake-wake ko hararagarke ko faratar ko baka ko makamantan haka, sannan ya ce ya yanka, ya yanka kuma bai ambaci sunan Allah ba, har ma wani lokacin a ce a tara jinin sai a shafa wa mara lafiyan a inda yake mai ciwo. To duk mutumin da kaga yayi haka, ko kaga ka kawo mai dabba yana yankawa sai kaga ya jefar da ita a wani kangon gini ko a wata busasshiyar rijiya ko a wata tsohuwar masai ko a wani shararren wuri ko makamantan haka, wannan mutum matsafi ne, arne ne, da ma guje ne. Na huɗu, malam ya ce duk mutumin da ka je wurin shi kaga ya rubuta wasu ainihin surkulle, wasu kalmomi waɗanda ba sa iya karantuwa, ya baka ya ce ga su nan ka je ka sha ko ka je ka ainihin binne ko makamantan haka, ya ce wannan ainihin boka ne. Haka kuma mutumin da ka je ka ji yana karatun wasu irin surkulle, yana karatun da baka gane ma'anar shi, da Hausa ne wannan, Larabci ne, Inyamuranci ne, menene yake yi, to wannan ainihin wato boka ne, bokanci ne. Na shida sai ya ce duk mutumin da ka je wurin shi da nufin neman magani ya ɗauki laya ya baka, to ka tabbatar da cewa wannan ainihin mutum boka ne, musamman ya zan laya tana ɗauke da zane a cikin ta ainihin takardar an rubuta wasu lambobi ko kuma wasu haruffa, to wannan mutum babu shakka boka ne. To mas'alar laya a Najeriya al'amari ne wanda yake, ko in ce a duniya gaba ɗaya, mas'alar laya mas'ala ce mai matsala ƙwarai da gaske, saboda mas'alar laya dai dama abu ne wanda aka gada iyaye da kakanni tun suna maguzanci. Ana sa laya ta farin kuɗi wuri, a samu wuri a ɗaura, ko a samu ainihin haƙorin kare ko harshen jaki ko ƙahon wani abu a rataya a ƙofar gida, duk suna irin waɗannan abubuwa. To duk waɗannan abubuwa baki ɗayansu laya ce, suna ɗaukan kuma hukuncin laya. Haka kambu, haka guru, duk wanda ya waɗannan abubuwa ya tabbatar da cewa kafirci ne. Ya rage in bai san hukunci ba to ana sanar da shi kafirci ne. In ko ya san hukunci ya ƙememe ya kawo laya ya ɗaura, to ya zama ba ma guje irin Fir'auna da Hamana. Ku sani jama'a, ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, kaya hajji ko so 1000, duk alhazan garin ku kai ka kai su hajji, duk masallatan garin ku kai ka sai tabarma, duk tarbin da ake zikiri kai kake siye, kana ɗaura laya ka zama arno, ka zama da maguje. Ya kamata mutane su gane wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a cikin hadisi sahihi wanda al-Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito ya ce inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Manzon Allah ya ce ruqa kafirci ce, tama'ima kafirci ce, tiwala kafirci ce. Ya rage sai mu zo mu ga menene ma'anar waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗayan su. Wannan kalma ta ruqa da annabi ya faɗi ya ce kafirci ce, sahabbai suka zo suka ce ya manzon Allah, ka yi wa'azi ka ce ruqa kafirci ce, mu ko muna yin ruqa ɗin nan. Manzon Allah ya ce ku gaya mun in kuna ruqa me kuke faɗi? Suka faɗa, annabi ya ji sunan Allah suke roƙo, siffofin Allah suke ambato, suna roƙon Allah ne bai mara lafiya lafiya, ya bai mara lafiya lafiya. Shikenan sai manzo Allah ya ce la ba'asa bir ruqya ma lam takun fihi shirk, babu laifi ga ruqya in dai babu shirka a ciki. Daga nan sai malamai suka ce wannan ya nuna mana ashe wancan alifin da lamun da manzon Allah ya yi amfani da su a wajen kalma arruqa to ba na istighraqul jinsi ba ne, amma zai zama alifin da lamun ne na al'ahadi zihni.
Ma'ana yanzu ba kowace irin ruƙa ce ta zan kafirci ba sai ruƙar da ke ɗauke da roƙon aljanu da makamantansu. To don haka sai malamai suka ce kai ka dubi irin kalmar da manzon Allah ya ba da amsa, sai kai amfani da ita ga ruƙa mai kyau. Ruƙa wadda ba ta da kyau sai kai amfani da kalmar ruƙa ɗin. Don haka suka ce kaga ai da farko ya ce innar ruƙa, amma nan da ya sai ce la ba'asa bir ruqya. Sai aka ce to ruqya ita ce wadda za a karanta sunan Allah ko alqur'ani ko hadisi ko wata addu'a ta gari a roƙi Allah, Allah ba da sauƙi. Wannan manzon Allah ya ce babu laifi akan haka, mustahabbi ne, manzon Allah yana yi, mala'ika Jibril yana yi, sahabbai suna yi, maza sahabbai mata, duk gashi nan hadisai ne sahihai suna cikin Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Musnad al-Imam Ahmad, Muwatta ta Imam Malik. Duk wannan akwai yaya ake yin ruqya din. Manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, duk wanda yake khususiyya ce yayi ƙarya sai ya tuba. Duk wanda yake khususiyya ce yin ruqya sai ya tuba, yayi ƙarya sai ya tuba. Inda ya tsaya ya ce wannan abin khususiyya ce, sai ya zo ya tsaya ya ce jama'a jiya ƙarya yayi, ya tuba, saboda ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne kadai ya ruqya ba. Abin da yake faruwa shine mutane sun jahilci addinin musulunci. In har kana son ka fahimci addinin musulunci, ko ka iya hadisi sai ka iya usulul fiqh. Malamai suka ce ba a ɗaukar doka daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan aiki ka tsuke shi ko ka buɗe shi. In aka ce Annabi ya yi abu, Annabi ya aikata kaza, to wannan dokar ba ta sa ka ce to shi kenan wannan ya nuna shi Annabi ne kaɗai ya isa ya haka. Wato aiki baya iya fassara makasudin abin da ake nufi sai in magana ce. Yanzu a cikin hadisin Anas, Anas ya ce Annabi ya yi wata guda yana kunuti lokacin da aka kashe musu wasu alarammomi. Shi kenan sai ka ji wasu wawaye suna cewa to kunuti sai dai a yi wata guda a tsaya. Me yasa? Sai ce saboda Annabi ya yi. To kaga waɗannan wato kamar mahaukaci ne ka koya mai aikin soja sai ka kawo bindiga ka bashi. Ga shi dai ƙwararren soja, ga ƙarfi ga kuma makami, amma duk wanda ya samu zai harbe saboda mai kwakwalwar shi ba ta da saiti. To ga hadisi sahihi suna da shi, ga sunna suna son bi, amma sun haukace a cikin kwakwalansu game da fahimtar wannan sunnar. Me yasa? Sai suke ganin tunda an ce Annabi ya yi wata guda yana yin alƙunuti, to yanzu duk wanda ya ƙetare wata guda ya saba ma sunna kenan. To haka irin waɗannan su ne suka ba da fatawa duk wanda zai kasuru kai ya sake sai kasurun nan ta kai tafiyan mil 48. Me yasa? Annabi ya yi tafiyan mil 48 ya yi kasuru. Sai suka ce duk wanda ya tafiyar da bata kai mil 48 ba kada ya kasuru. Ban kaura ce irin waccan, babu bambanci. Aiki ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama baya bayyana tsantsar shari'a sai inda magana ce. Aiki yana iya ɗaukan wasu ma'anonin. Yanzu nan an ce Annabi ya yi tafiyar ainihin burdi huɗu, shine abin nan mil 48 ya yi kasuru. Shikenan sai wasu suka rubuta duk wanda ya tafiyar da bata kai mil 48 ba kai ya kasuru. Haka ce me yasa? Sai su ce gashi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai malaman usul fiqh sai su ce wannan ita ake kira waqi'atu aini, wato mas'alar ce haka ta faru kawai, amma ga Annabi ya yi tafiyar mil 3 ya yi kasuru, ga shi ya yi tafiyar mil 9 ya yi kasuru. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Bulugul Maram. Ga sahabi Abdullahi dan Umar tafiyar mil 1 ya ne mata kasuru matuƙar ya fita daga gari. Wannan sai nuna mana ashe wancan hadisi da ke cewa mil 48 a kasuru, to ba ma'anar shi kenan yana nuna mana sai tafiya ta kai haka ba, a'a ana nuna haka al'amarin ya faru. Yanzu dan mutum ya sauka gidanka yau tun da yake bai taɓa zuwa ba, sai ya sauka sai zai samu an yi farfesun kaji, an yi farfesun kifi, an dafa abinci mai daɗi gidanka, yana kwana gari ya waye ya sammako ya tafi. Sai ya je yana rubuta tarihinka, sai ya ce kullum ana cin farfesun kaji da kifi a gidan shi. Don Allah ya yi jawabi yadda ya kamata? Wake ato ainihin mai yiwa ba a ma taɓa yin irin wannan ba, wani sha'ani ne ake wata walima abokin shi ce aka kawo gidan ran nan. Mun fahimci wannan da kyau? To wannan ita suke kira waƙi ato ainihin, kada kaɗai dan kaga Annabi ya aikata kaza sai in an samu wata ma'ana da za ta taimake ka akan wannan. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kunuti wata guda, ba hujja ba ne akan kai kar ka wuce wata guda a wajen kunuti. Za ku iya shekara 10 kuna kunuti matuƙar inda buƙata. Dan ana fara kunuti ne, addu'a ce ba a denawa sai sanda aka ga wannan masifa ta ɗauke. To annabi yana cikin yi waɗannan mutane addu'a, Allah ya saukar da aya akan cewa al'amari ba a hannunka yake ba, ko su shiryu ko ba su shiryu ba. Sai Allah ya musu gamdakatar, sai suka zo suka shiryu, sai ya daina musu addu'ar. To shi kenan sai wasu suka ce to duk wanda zai kunuti kai ya wuce wata guda. Me yasa? Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam wata guda yi. Sai aka ce kun yi kuskure. Sai suka ce ai ma an soke alƙunutin. Me yasa? Sai suka ce aya ce ta soke. Duk baki ɗaya aka ce kun yi kuskure. Aya ta sauka ne tana nuna wa annabi addu'a ko kayi ko ba ka yi ba, al'amarinka da nasu a hannun Allah yake. In Allah ya so su da shiriya su shiryu, in Allah ya so ya ba su a bata hayye musu azaba ya ba su. Sai ya karkato da su suka zo suka tuba. To sun tuba kuma sai a ci gaba da musu baka addu'a. Karanta littafin Fathul Bari, karanta littafin Taysir al-Aziz al-Hamid, na littafin Fathul Majid, da littafin An-Nasikh wal Mansukh na al-Imam Abu Ja'far an-Nahhas. A takaicen takaitawa jama'a, abin da ake nunawa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ruqya. To ba hujja ba ne ka ce ai babu wanda zai zo yanzu yayi ruqya. A'a, ai sahabbai sun karanta Bukhari. Sai mutum ya ce to yana ina? Ai baka je gurin waɗanda suka sani ba ne, baka tafi wurin waɗanda ka tafi ka tara 'yan kasuwa ka ce a baka hujja. 'Yan kasuwa kuɗi za su baka. In kai ihu a kasuwar Sabon Gari ka ce in ba ga tsoro ba a kawo jalin 5,000 mana, ka ga in wani bai baka jalin 500,000 ba. Amma ka je ka samu 'yan kasuwa ka ce ina hujja, to ina suke da hujja? Ba kuɗi suke tusawa ba? Nemi kuɗi ka gan ba su zo ba. Amma tafi ka je ka zauna majalisar malamai, malamai da suka amsa sunan malanta, ba 'yan tsaki ba, malamai na haƙiƙa, ka ce a kawo mana inda manzon Allah ya ruƙuya, sai su ce gashi. A kawo inda sahabbai suka yi, sai su ce gashi. A kawo inda tabi'ai suka yi, sai su ce gashi. Su ce yaranka. Amma ka je ka tara 'yan kasuwa ko ka je ka samu mutane sun dawo daga kasuwar ƙauye ka ce ina dalili, to ina za su kawo maka dalili? Iri ne? Ya kamata jama'a su gane Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. To wannan kenan. Saboda haka matsalar laya, muna magana akan hadisin ruqya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce babu laifi ga yin ruqya. To wannan sai nuna yanzu wannan dokar da Annabi ya ce ruqa kafirci ce, to ruqa irin ta jahiliya kenan, ta bokaye. Amma ruqya to babu laifi. Yanzu kaga a nan ina son ku fahimci wannan hadisi da kyau. Yanzu a nan manzon Allah ne ya rage hukuncin ko? Shi da ya ce ruƙa kafirci ce, shi ya zo ya ce amma ga wata iri ta halal ko? Sai mu sake ƙetarawa gaba, sai ya ce wata ma'ima da attama'im, alifin da lamun a nan da ya shigo kalmar tama'imu, to na istigraqu jinsi tama'imu ne. Duk inda laya take to nan ta shiga cikin wannan umumin, domin ba a samu dalili da ya tabbatar da cewa akwai laya da ta halatta ba. Ku duba dalili, karkace mana risala, risala ba hujja ba ce. Ana maganan manzon Allah ne a nan, don haka a nan ko Abubakar Siddiq ba hujja ba ne. Ɗungurungun kenan. Ka san duk duniya in ka ce sahabbai ba sahabbai ba ne, sai dai a maka bulala. Amma kana ce Abubakar ba sahabi ba ne, yanka ka za a yi. To ko Abubakar Siddiq a nan bai isa kawo wata doka da za ta sassauta wannan hukuncin ba, tunda manzo Allah ya ce roƙa kafirci ce, sai ce amma ga wadda ta halatta. Ya sake cewa laya kafirci ce, to manzo Allah babu inda ya ce ga wata laya da ta halatta. To a nan mai risala ne, wane ne, wane ne, a'a, ba a ma fara wannan magana ba tukuna, ka jefar da ita gefe guda. Yanzu ana magana akwai dalili daga manzon Allah wanda ya nuna laya ta alƙur'ani ko ta wata addu'a ta halatta, babu wannan a cikin duniyar ilimi. Ana son in za ka kawo, ka kawo ingantacce daga manzon Allah, kamar yadda aka kawo maka can da ya ce ruƙa kafirci ce, da kanshi kuma ya ce maka amma ruƙuya halal ce. Muka ce hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Shin ko za ka iya kawo mana hadisi ingantacce akan laya ta alƙur'ani halal ce, kamar yadda ainihin aka samu ruƙuya ta alƙur'ani halal? Wannan babu, sai dai an samu matattun asarai, matattun asarai.
An samu cewa wai Aisha tana ganin babu laifi laya Alqur'ani, Abdullahi dan Amr yana ganin babu laifi laya ta Alqur'ani. To duk waɗannan gaba ɗaya zantuttuka ne waɗanda ba su inganta ba sanadan wa matnan. Ka je ka karanta Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi. Al-Imam Abu Dawud da Tirmidhi su suka rawaito asarin Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Amr. Addu'a ce yake karantar da yaran shi, yadda ainihin wannan tatsuniya ta ce, addu'a ce yake karantar da yaran shi manya, ƙananan da ba su iya ba sai rubuta musu a jikin ƙananan alluna, sai rataya musu a ƙirjinsu, haka suna biyawa. Shi ne wasu sai suka ce to yanzu wannan Abdullahi ɗan Amr ya yadda da laya kenan in ta Ƙur'ani ce ko ta addu'a ce. Aka ce kun faɗi murmus, babu abin da zai tashe ku. Na ɗaya dai a cikin isnadin akwai Muhammad bin Ishaq sahibu sira wal magazi mu'an'amin bir riwaya wa huwa mudallisun. Ya ce an a cikin riwayar hadisin, mudallisi maha'inci mai magudi a cikin hadisi in ya ce an, malaman hadisi ba sa karɓe. To ya ce an a cikin wannan riwaya, don haka wannan riwaya ce ba'isiya a sanadance kenan. Ta wajen ainihin mataninta kuma kai tun farko ka dubi matanin, cewa aka yana koyar da manyan 'ya'yan shi addu'a, ƙanana da suka kasa sai ya rubuta musu a alluna ya rataya musu suna dubawa suna karantawa. Shin haka laya take? Ba haka laya take ba. Don haka ashe ko da ya tabbata Abdullahi dan Amru dan As ya yi wannan abu, to ba hujja ba ne ko da ya tabbata ya yi. Don na farko dai wannan abin bai ɗaukar ma'anar laya, kuma kaddara ko da a ce laya ce ya tabbata Abdullahi dan Amr yake makalawa 'ya'yan shi, babu hujja a cikin addinin musulunci. Dan manzo Allah ya ce kaza kafirci ne, wani sahabi ya zo ya ce kaza musulunci ne, za a ce ba a yadda ba. Amma sahabbai ba a zargin su da son zuciya, sai a ce kai kuskure amma ba za a karɓa ba. Ku sani in manzo Allah ya magana ba wanda ya isa ya rage wa magana ƙarfi daga shi sai Allah. Amma manzo Allah bai da sa'a. Ya kamata mutane su gane wannan. Don haka kaka ɗauko cewa ai mai risala ya ce wala ba'asa biha in kana kaza in kana kaza, ka tabbatar da cewa wannan magana kuskure ce. Ne ya ja mai risala ya wannan kuskuren shine waɗannan asaran ne ya dogara da su, daga Aisha, daga Abdullahi dan Amr, daga wane ne, daga wane ne, duk zantuttuka ne. Ka je ka karanta littafin Al-Kalimu Tayyib na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, takhriji da tahqiqin Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kuma tahqiqin su Shu'aib Al-Arnaut da su Abdul Qadir. Ka je ka karanta silsilar da'ifa, silsilar sahiha a cikin mujalladi na farko, lamba hadisi na 332, za ka ga gamsassun bayanai akan waɗannan asarai. Tafi ka je ka karanta littafin Taysirul Aziz Al-Hamid da littafin Fathul Majid da littafin Qurratu Uyun al-Muwahhidin na jikokin Muhammad bin Abdul Wahhab. Babu wata hujja a musulunci da ta halatta maka ka sanya ainihin laya ta Alƙur'ani. Don haka umumin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gane kan mai uwa da wabi. Manzo Allah ya ce wa tama'ima. Don haka wannan alifin da lam din na umumi ne. Dama ku je ku karanta usul fiqi ne suka ce, suka ce alfazul umum, lafuzan umumi a cikin usul fiqi guda huɗu ne. Suka ce al alif da lam idan suka shiga cikin sunan jinsi, alif da lam in ya shiga cikin sunan jinsi yana fa'idantar da umumi, kamar da Allah madaukakin sarki ke cewa wal asr innal insana, duk mutum a nan in ka tashi da yau sai ka ce duk mutum asararre ne, illa alladhina amanu, sai waɗanda suka yi imani. To waccan al insan ta shigar da dukkan mutum, alifin da lamun ta shiga cikin sunan jinsi. Ka gane sunan jinsi, naka ce Muhammad, Ibrahim, Aisha, wannan ba a kiran shi sunan jinsi, wannan alami ne, suna ne na mutum guda. Amma sunan jinsi shine a samu jinsin halitta, kama a ce mutane, awaki, shanu. To in irin waɗannan kalmomin suka zo da larabci aka sa musu alu da lanjaye, to suna gane hukunci ne. Don haka yanzu gashi a nan annabi ya ce wattama'ima, to duk laya ta shiga cikin wannan hukuncin sai in an samu dalili ingantacce. To dalilin nan ingantacce ko babu shi. Shi yasa su daina muku ƙarya.
Dan akwai wasu zindiƙai daga cikin malaman Izala da suka yi ridda, suka fita addinin Musulunci, sai suka koma suna ainihin ɗibo abubuwa waɗanda suke akwai shubha a ciki, sai zo sai su tara jahilai, sai su ce da mun yi muku wa'azi mun ce laya kafirci ce, amma yanzu mun gane mun yi kuskure, laya in dai ta Alqur'ani ce babu laifi, hadisin yana wuri kaza, yana wuri kaza. To ƙarya suke yi, kuma Allah ya tsine musu albarka. Duk wanda ya ƙarya Allah ya tsine mishi albarka, har da waɗannan, domin sun yi shari'ar Musulunci ƙarya kuma sun ci gyaran manzon Allah kenan, tunda manzon Allah shi ke magana da kanshi, in ba a fahimce ta ba ya ƙara bayani. Wanda duk ya ƙara bayani akan bayanin manzon Allah ya zo da sabon hukunci, ya yi ƙarya, don haka sai ya tuba. Al'imamu Abubakar Siyarfi, ɗaya daga cikin malaman usul fiqh, ya ce wannan mutum ya zama kafiri, sai ya tuba ya musulunta. Shi yasa manzon Allah bai halatta laya ba. Laya manzon Allah ya ce wa tama'ima, laya manzon Allah ya ce shirka ce. Wanda duk ya rage hukuncin nan ko kuma ya faɗaɗa shi, a tabbatar da cewa ya zama kafiri. To waɗannan mutane sai suka tashi suna wa'azi, suna ta ainihin wato yaudarar da mutane, wai duk suna haka ne wai saboda an samu musurai. Duk wannan shigantakar da suke, wai su ne wasu malamai ne a cikin ƙungiyar Izala, ko kuma ƙungiyar Izala ta ɓata musu rai, don haka bari su tashi su yi wa'azi, duk abin da Izala ta ce i su ce a'a, duk abin da Izala ta ce a'a su ce i. To kaga waɗannan su ne tsantsar zindiƙai waɗannan. Jama'a, in mun ce zindiki fa muna nufin kafirin da ike ba yadda za a iya tuba ma. Dan ba fasara maka kalmar ba ne ya kai kana ga zindiƙin nan wani yabo ne. In aka ce zindiki ana nufin kafirin da babu yadda zai ya tuba. Dan misali yanzu kamar kai da Hausa, Bahaushe ne kai, kai da kanka ka san wannan magana da ke fitowa bakinka maganar ka ce, sai ka tashi ka ce wallahi tallahi ba maganar ka wace, kuma lafiya ka kalau baka haukace ba. Don Allah masu sauraron ka wace irin hujja za su kawo maka su tabbatar da cewa wannan magana ka ce? Akwai yadda za a yi a fahimtar da kai? To duk mutumin da kaji ana karatun aƙida an ce mai zindiki, ana nufin kafirin da ya kafirce wa Allah akan sani, dama ya san kafirci ne kuma ya dawo ya tabbatar da wannan abu kafirci ne kuma ya ce yana kan shi. To waɗannan mutanen sun tabbatar da abubuwan nan kafirci ne, amma kaɗai dan ƙungiyar Izala ta ɓata musu rai sai suka tashi suka ce bari su tashi su ce mutane abubuwan halal ne, taron suna halal ne. Me yasa? Sai su ce ai Bukhari ya ruwaito, ai sahabbai suna yi. Ƙarya ne, ƙarya ne. Al-Imam al-Bukhari, in aka ce Bukhari ya ruwaito, duk wanda ya san hadisi ana nufin cikin Sahihul Bukhari kenan. To ƙarya ne. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan magana ne a cikin wani littafi nashi mai suna Al-Adab al-Mufrad, wanda wannan littafin Bukhari yana ruwaito abin da ya inganta, yana ruwaito wanda bai inganta ba, da'ifi, maudu'i, maqtu'i, munqati, kowanne iri Bukhari na ruwaitowa. Dan haka aka samu al-Allamatul Albani da ya karantar da wasu mata wannan littafi, sai zo ya fasa littafin, ya ware sahihai, Sahihul Adab al-Mufrad, ya ware da'ifai, Da'iful Adab al-Mufrad. To wannan asari ne ya zo, wani tabi'i aka yi mishi haihuwa, sai ya je ya gayyato wasu sahabbai, aka zo aka dafa abinci aka ci. Suka tashi tafiya sun ci abinci, suka yi mishi addu'a, Allah ya saka da alheri, Allah ya sa wa yaro albarka, shi ma ya addu'a, suka watse. Wannan haƙiƙanin al'amari a yi adalci. Abu na farko tukuna, ba taron suna ba ne, don ba haka ake taron suna. Irin wannan taron suna da ake suke son su gyara, to ba haka ake taron suna ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ƙaddara koda a ce wannan ya tabbata 100% irin taron sunan da ake a ƙasashen Hausa, ƙasashen Yarabawa, Nufawa da ƙasashen Najeriya, babu hujja a ciki. Me yasa? Saboda aiki ne na wasu sahabbai wanda ba zai yiwu ya zama hujja ba, domin aikin sahabi baya zama hujja sai in dukkan sahabbai sun haɗu a kai, ko kuma shi sahabin ya kawo dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama akan ainihin haka. Abin tambaya shine, shin an taɓa wa annabi haihuwa? Da aka yi wa annabi haihuwa yaya yayi? To wannan ita ce sunna. Abin duk da ya ƙaru akan haka, in daga sahabbai ne, sai a ce wannan ijtihadi ne, ba za a karɓa ba.
Idan daga wani wanda an tabbatar da son zuciya na afka mishi ne, sai a tabbatar da cewa wannan abin bid'a ne. Don haka bai halatta mu yi hujja da wannan saboda wai waɗannan mutane sun haɗu sun yi wannan addu'a ba. Annabi in aka yi mishi haihuwa, ran da aka yi haihuwa ran ne yake faɗin sunan ko kuma kashe gari. Hadisan suna cikin Bukhari da Muslim. A cikin hadisin Abu Dauda ne aka samu annabi ya nuna ba laifi ka ɓoye sunan ɗan sai ranar 7. Amma shi da kanshi a aikace annabi baya ɓoye sunan 'ya'yan shi sai kwana 7. A aikace, sunna fi'iliya a aikace, shi annabi in aka yi mai haihuwar yanzu zai faɗi. Da an kawo mai yaro ya yi mishi huɗu ba, yanzu sai ce sunan yaro Abdullahi, sunan yaro Munzir. Qur'ani ma ya yi ishara akan haka, karanta suratu ainihin Ali Imrana ƙarƙashin kissan Maryamu. Al-Imam Ibn Kathir ya ce wannan shari'a ga ta Maryam yau aka haife ta, yau aka sa mata suna. Yace mu ma ya dace da shari'ar mu. Manzo Allah in aka yi ma ƴaƴan shi huɗu da ko kuma yi wa ƴaƴan jama'a huɗu da, ran nan yake bayyana sunan su. Saboda haka yanzu maganar a ɓoye suna a aikace har ma a kai kwana 7 a tara wasu limamai, liman number 1, liman number 2, liman number 3, wannan ma bata taso ba. Wannan maguzanci ne da muka gada daga ainihin Hausawan farko. Hausawan farko in aka yi haihuwa za su taru ranar 7 a sha giya, a yi rawa, a yi abubuwa. Lokacin Bahaushe na maguzanci. Ana nan sai Bahaushe ya tuba ya karɓi addinin Musulunci, sai abubuwan suka rikide mishi. Sai aka ce to shikenan yanzu ranar 7 in ta yi, madadin a sha giya to a yi addu'a. To kaji inda aka fara. In ba haka ba, inda al'ada ce ta musulunci, ai ya kamata a ce yadda musulmin Najeriya suke sai a samu musulmin Indiya ma haka suke yi. To ka je ka ga in ban da Najeriya da Nijar da ƙasashen da Hausawa suka je suka yi penetrating irin Ghana da Saliyo da sauransu, ba inda za ka je ka ga ana wannan taron sunan ranar 7 ko ana addu'ar 7 irin waɗannan. Duk wasu abubuwa ne da aka gado daga maguzawa, sai suka ɗauke shan giyar sai suka kawo addu'a. Haka ake wa addinin musulunci? Ba haka ake ba. To waɗannan abubuwa, jama'ar musulmi, addinin musulunci ba fa siyasa ce siyasa irin ta ƴan takife ba. Dan kana ainihin cikin ƙungiya, sun kore ka daga ƙungiya, sun tsine maka albarka daga ƙungiya, sai ka ce to shikenan duk abin da ƙungiyar ta karanta ƙarya ne. Billahi lazi ka nuna kai dama can zindiki ne, dama can Kano ne dan a baka kuɗi ko a baka mukami, sun kore ka ba su baka ba, dan haka sai ka koma kana ainihin zagin su. Wannan ainihin Allah ya tona asirin da dama daga cikin irin waɗannan. Wasu ma da aka ainihin kore su daga ƙungiya sai suka koma suka zama khawarija, suka kafirce hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce ceto ƙarya ne, zuwan Yajuju Majuju ƙarya ne, zuwan Dajjal ƙarya ne, zuwan duk suka ƙaryata waɗannan abubuwan. Wai me yasa? Tun da dai ƙungiyar da aka ji tana wa'azi akan waɗannan abubuwan ta kore su. Wannan mas'alar ina son duk wanda ke nan ya fahimta. Wallahi shi yasa muka ce muku ku lazimci bin manhajin salaf. Akwai bambanci tsakanin Ahlus sunna da salafi, kamar bambancin da ke tsakanin kurtun soja da sojan da yake general. Akwai bambanci, wane kurtu ne a soja, wane general ne a soja. Haka bambanci ke tsakanin Ahlus sunna gama garin Ahlus sunna da salafi. Wallahi in kai salafi ne, in ka san kaza gaskiya ce, duk masu bin wannan gaskiyar da za su haɗu su zage ka su tsine maka albarka, in ka zo wa'azi za ka ce wannan abin gaskiya ne, sai dai su suwa na kam su kaza kaza, sai ka faɗa abin da ke tare da su. To wannan shine salafiyanci. Shi yasa in ka san za ka yi salafiyanci, kane kana ƙarya, kane kana fasikanci, kane kana iskanci, kane kana maguɗi, to ka tsaya a local Ahlus sunna, local Ahlus sunna. Amma in har ka ce salafi, wallahi kana cewa za ka kwaikwayi sahabbai kenan. Kwaikwayon waɗannan mutanen da Allah ya ce ya gafarta musu tun a nan duniya, kai ka san ba ƙaramin aiki ba ne. Ko girman naɗin su Allah ya kalla ya ce ya yafe musu, girman carbin su, zikiri, aiki da hali na gari. In ka ce za ka zan Ahlus sunna salafi, ma'ana yanzu kana son ka zama photostat kenan na waɗancan sahabban. Ga wata sahabiyar zina ta yi, sai ta ga kunyar lahira ta fita duniya, sai ta zo ta ce a kashe ta, a kashe ta, a yi mata hukunci da tsohon ciki. Manzo Allah ya ce ki je sai kin haife. Da ta haife ta dawo, manzo Allah ya ce yaro bai isa Ya ci abinci da kanshi ba. In an kashe ki yaro zai mutu, ba inda zai sha nono. Bayan shekara 2 ta zo da yaro. Yanzu ka duba, babu inda aka ruwaito a hadisin cewa an rubuta adireshin ta, tunda ita salaf ce. Da ta tafi sai ta dawo. Su ba sa ƙarya sam, su ba sa ƙarya, wallahi sahabbai ba sa ƙarya. In dai ya ce maka kaza to ka ɗauka haka, to kai ma in ka ce haka to ka tsaya akan haka. To matsalar da ta faru shine mun samu kanmu a wata ƙasa ne wadda yake ƙarya ta zama kamar karatun Ƙur'ani ga mutanen ƙasar. Don haka in wani ya zo ko ya faɗi gaskiya ba za a yarda ba, tun da ba a taɓa ganin mai gaskiya ba. Ya jama'ar musulmi, malami zai hau mimbari ranar Juma'a ya yi ƙarya, malam mai wa'azi ya yi ƙarya, lecturer ya yi ƙarya, malam mai fatawa ya yi ƙarya, to wane ne kuma ya rage zai gaskiya? Me yasa? Saboda an samu tarbiyyar haka ta taso. To tatbiqin mazhabi salafi da muka ce za mu yi a ƙasar nan, wallahi ku tabbatar da cewa babu abin da salafiyanci yake faɗa da shi abu na farko fiye da ƙarya game da gyara ɗabi'un mutane. Ƙarya, wallahi salaf ba sa ƙarya. To in ka ce za ka bi su to ba za ka yi ƙarya ba. Ibn Hirashin mun karanta tarihin shi a karatun Aqidatu Tahawiyya da muke, tarihin shi yana cikin ainihin abin nan littafin Tahzibut Tahzib. Hajjaji ya kira shi ya ce na samu labarin ɗanka da ya mini laifi, an ce ya ɓoye. Sai ya ce yana ina? Sai ya ce yana gidana. Ba zai ƙarya ba. In kai ne sai ka ce baka san da yake ba, kai ƙarya kenan, Allah ya tsine maka albarka. Amma shi tun da salaf ne, ɗan shi ne yayi wa sarki laifi sai ya ɓoye a gidan shi. Sai sarki ya kira shi ya ce an ce ɗanka ya ɓoye saboda laifi da yana ina? Sai ya ce yana gidana. Duk da zaluncin Hajjaj sai ya ce na yafe wa ɗanka saboda gaskiyarka. Ga Ma'iz zina yayi, da ya zo cewa yayi a tsarkake shi, Annabi ya ce a sansana bakin shi ko giya ya ce lafiyar shi kalau, a tsarkake shi. To haka suke, ba sa ƙarya. To amma matsalar da ta faru sai a ce malami na Ahlus sunna ne. Sai yanzu na gaya muku wata kissa a nan, mu faɗe ta kasa da ɗauka. Cikin malaman ƙungiyar Izala na wani ɓangare, don yanzu su ma sun zama ɓangarori, na wani ɓangare daga ciki wani su ya miƙe wa'azi ya ce ya zo ya same ni mun yi hira, na ce mishi wannan ruƙa da muke ni kai wai na san kafirci ce, amma mune ne don muna samun kuɗi. A wurin wa'azi na ƙasa baki ɗaya ya buɗe baki ya faɗi wannan, ƙasar ya ɗauka. Sai wani ya je ya same shi yana sauka daga duro ya ce malam, zan tambaye ka tsakaninka da Allah, ka aje maganar ƙungiyanci, ni dai ka ganni ina yawan zuwa wurin wani, gashi garin mu ɗaya da kai garin nan, tsakani da Allah tun da kake ka taɓa ganin wani? Tsakaninka da Allah yanzu a je magana ƙungiyanci, a je magana baka ƙaunar shi, a je magana ya yi muku laifi ya ki shiga ka taɓa ganin shi tun da kake? Yace a'a. Yace to don Allah malam, baka taɓa ganin mutum ba amma ka hau ka faɗa wa duniya ka je kun yi hira da shi har ya ce kaza. Yace an shirya haka ne don a ɓata mai suna. To kun ga waɗannan Ahlus sunna ne amma ba salafawa ba ne. To local Ahlus sunna kenan. Kai ma an kasan zaka ci gaba da ƙarya sai ka tsaya ƙungiyar su ku ta ƙarya, ran da ka tuba ka shirya, dan abin ba abu ne wanda zaka yi alkafura rana ɗaya ka faɗo gobe ka koma ba. Dubi Sayyidina Umar da manzon Allah ya wa'azi akan ƙaunar Allah da manzon Allah, ce ba wanda yake da imani sai ya ainihin so ni fiye da kowa a duniyar nan. Sayyidina Umar ya ce manzon Allah, na fi son ka a duniya fiye da kowa sai dai kaina. Manzon Allah ya ce da saura Umar. Umar bai ce to shikenan ba, sai da ya koma gida ya nazari. Dan ba magana ce da zaka faɗa ka saba ba, aka ce manufa a faɗa kuma a yi aiki. Da ya je shiru sai ya ce manzo Allah, duk duniya yanzu kai na fi so. To haka al'amarin yake kuwa. Shi yasa in ka san zaka ci gaba da abubuwanka na saɓon Allah da ƴan bidiyoyinka da ƴan shirkokinka, ka ɗan je in taron sunan ƙanin uwarka ne ko taron sunan oganku ne zaka je, to sai ka tsaya a local Ahlus sunna, local. Ran da ka shirya to sai ka zama salafi, to ka zama muruci kenan. Allah ya shirya da mu. Don haka laya kafirci ce, Da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce wa tiwala. Tiwala suka ce asiri ne da namiji ke yi don mace ta so shi, ko mace ta asiri don ainihin namiji ya so ta. Wannan tiwala manzo Allah ya hada ya ce shirka. Don haka haka wannan al'amari yake. Duk mutumin da ya rage wa tiwala ƙarfin hukunci daga yadda manzon Allah ya ko ya faɗaɗa abin, ya ƙetare haddi, sai dai ka tsaya. Duk matar da ta yi wa mijinta asiri don ya so ta, ta zama kafira, kafira sosai irin Fir'auna da Hamana. Duk mutumin da yawa yarinya asiri don ta so shi, ko matar shi ba ta ƙaunar shi mata asiri don ta so shi, ya zama kafiri, kafiri batatan. Musan wannan jama'a, ina fatan mun gane wannan. To in kuka gane wannan, sai ku gane cikin umumin nan da annabi ya guda uku, to ɗaya ne kawai aka samu sauƙin shi, da ya ce inna tama'im, inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Laya da ainihin wato tiwala, da ruqa da ainihin tiwala da tamima, ya ce shirka. To wannan ruqa ce kawai aka samu sassauci saboda hadisi da ya zo cikin Sahihu Muslim. Amma laya ba a samu sassaucinta ba. Yi wa mace asiri ko namiji mace ta mishi asiri ba a samu sassauci ba. Don haka hukunci na nan. Ya kamata jama'a su san wannan. Kuma lallai akwai buƙatar jama'a a wayar da kansu akan bin manhajin salafiyanci. Dan wani kai yana cikin yan ƙungiya, rana ɗaya yana son zama salafi, sai ce shi ma ya zama salafi. Mai yiwa kawai ya ji wata magana ƙwaya ɗaya ko wani aiki ƙwaya ɗaya da ya burge shi. Wallahi aiki ne sai an tsaya an yi nazari, dan jan aiki ne. Wasu mutane ne waɗanda saboda yadda Allah ya yarda da su, su yasa suke ruwaito zantuttukan Allah da manzon Allah daga manzon Allah. Allah bai yarda kowa ya ruwaito wani abu da ya aiko annabi da shi ba sai su. Saboda me? Saboda gaskiyarsu. Sai ka ce za ka yi koyi da su. To shi yasa yanzu aiki ya same mu fa mu 'yan Najeriya, don yanzu 'ya'yanmu in muna son su taso saɓanin irin tarbiyyar da mu muka taso, to sai mun yi musu wani ɗakin na musamman. Sai ka koya wa yaro ƙarya haramun ce, don ƙarya ita ce take rugurguza al'amari. Ƙarya ita ke rugurguza al'amari. Yaronka in yi ƙarya, ka nuna mishi matuƙar munin ƙaryan nan a aikace da jawabi. Ran da duk ya sake ƙarya, ka dubi horon da ya dace da irin shi da kuma irin wannan laifin nashi, don ya tabbatar da cewa ƙaryan nan da ya ɗauka aba ce mai sauƙi, ashe aba ce mai wahala. To in ka hore shi ya sha wahala, sai ce wai kawai daga banje ba na ce na je, shi kenan baba ya kama ni, sai da ya min kaza, sai da ya min kaza, yasa aka hana ni kaza, ya ƙwace kaza da ya sai mini. Sai tabbatar da ashe ƙaryan nan tana da muni. To ran da ya samu kanshi a wani hali ya yi laifi, sai ka tambaye shi wane ne ya yi wannan abun, sai faɗi gaskiya ya ce shi ne. Wato waccan tarbiyyar ta yi aiki kenan. To in ya ce a yi haƙuri, sai ka ce an yi. To sai ya san ashe gaskiya kuma tana da rana. Dalili ga hadisin Ka'ab. Wasu salafawan ne, su salaf ɗin ne, ba salafa ba ne ma, su ne salaf ɗin. Yaƙi aka tashi tafiya na Tabuka, su uku suka ƙi zuwa. Da aka dawo yaƙi, kowa ya zo ya kawo uzuri, munafukai. Ni kaina ne ke ciwo, wallahi ni bunin ɗaki na ne, wannan ɗan boto ne ban haɗa ba kaza, ko wannan ya manzo Allah gona ta ce ka duk sai gama aka ce ku tafi, Allah ya yafe ku inda gaske kuke. Can sai ga waɗannan mutanen kirki suka taho, daga cikin su akwai Ka'ab. Manzo Allah ya ce Ka'ab, me ya hana ka zuwa? Manzo Allah yana murmushi, murmushi irin na mai ɓacin rai, yaƙe kenan da Hausa. Ya ce wallahi tun da nake ban taɓa jina da lafiya irin ran da aka je ma yaƙin Tabuka ba, lafiya ta kalau. Ba ka da abin hawa ne? Yace ban taɓa haɗa abin hawa biyu ba ma sai wannan rana. To me ya hana ka zuwa? Yace to kuma nan fa tsautsayi dai ya rutsa da ni. Manzo Allah ya ce ka je. Aka ce a daina magana da Ka'ab da waɗancan abokai na shi kwana 40. In suka kasa ba za a siya ba, in suka je za su siya ba za a siyar musu ba, in suka yi sallama ba za a amsa musu ba, ba za a yi musu sallama ba. An cika kwana 40 kamar rayuwa za ta yi sauƙi, sai aka ce to matansu ma su bar gidansu.
Ka'ab ya ce ni kam saurayi ne, don haka ba matsala, zan iya ɗinɗiman tuwo da safe, zan iya dahuwar dafa duka, zan iya ruwan wanka, amma waɗancan tsofaffi ne. Sai aka je aka roƙi manzon Allah arziki, waɗannan tsofaffi fa sai matansu sun taimaka musu, dumaman tuwo, sauran tuwo, sauran dafa duka, ba za su iya abubuwa ba. Aka je aka roƙi manzon Allah arziki, manzon Allah ya ba da izini akan matansu su rinka musu hidima. Ya ce ina cikin wannan takaici, ina yawo, mutane kallo na ma in ne ƙoƙarin haɗa ido da wani sai ya kau da kai. Na kasa har in rufe rumfa, ba wanda ya zo tayawa. Ya ce na daina buɗe rumfata, ni kuma in yi yawo a shanar da zan kunna wuta an ƙi a siyar mini. Ya ce takaicin duniya ya dame ni. Ina cikin yawo cikin kasuwa, sai aka zo ana neman Ka'abu ɗan Malik. Wani sarki Kirista ya rubuto wasiƙa, sarkin ƙasar Gassana. Ka bayan gaisuwa, mun ji labarin an wulaƙanta.